Salamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. Don wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
An kashe sojoji 16 sannan wasu 10 sun ji raunuka sakamakon wani hari da aka kai a tsakiyar Mali ranar Laraba, a cewar majiyoyin lafiya da tsaro. Tun farko sojan mulkin ƙasar sun ce soja biyar aka kashe sannan aka raunata takwas. Kamfanin labarai na AFP ya ruwaito wani jami'in lafiya a ƙasar na cewa mutanen da aka kashe a harin sun kai 16 tare da raunata 10. Kazalika, wata majiyar tsaro ta tabbatar da adadin. Cikin wata sanarwa da ta fitar, rundunar sojan Mali ta ce ta daƙile wani harin abubuwan fashewa. Mali ta sha fama da hare-haren 'yan bindiga masu iƙirarin jihadi da suka fara ayyukansu a shekarar 2012. Lamarin ya haddasa kisan dubban mutane sannan ya tsallaka zuwa maƙotan ƙasashen Nijar da Burkina Faso. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi Allah wadai da ayyukan ƙungiyar 'yan tawaye ta IPOB da ke kai hare-hare a kudu maso gabashin Najeriya. Ta buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya ta gudanar da bincike kan abin da take kira kashe-kashe da lalata ƙaddarorin gwamnati da na al'umma don gurfanar da waɗanda ke da hannu a gaban kotu. Tashin hankali na ƙaruwa a yankin wanda ƙabilar Igbo suka fi rinjaye, inda ƙungiyar ta IPOB ke umurtar mutane kar su fita ayyuka da zummar gwada ƙarfin ikonsu. Gwamnatin Najeriya ta yi barazanar saka dokar ta ɓaci a jihar Anambra da ke yankin yayin da ake shirin gudanar da zaɓen gwamnan ranar 6 ga Nuwamba. Gwamnatin Najeriya ta sanar da shirinta na fara biyan ɗaliban manyan makarantu da ke karatun ilimin koyarwa da zummar haɓaka ilimi a ƙasar. A cewar ministan ilimi Adamu Adamu, za a dinga biya masu karatun digiri a jami'o'in gwamnati naira 75,000 duk zangon karatu, yayin da masu karatun shaidar NCE za su dinga samun 50,000. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi ganawar sirri da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja ran Laraba. Duk da cewa babu tabbaci abin da suka tattauna a ganawar, Mr. Jonathan na yawan kaiwa shugaban irin wannan ziyarar a matsayinsa na wakilin ƙungiyar ECOWAS na musamman a ƙasar Mali. Sun yi ganawar ce ta sirri da misalin ƙarfe 4 na yamma, kamar yadda kafofin yaɗa labarai a ƙasar ta ruwaito. A matsayinta na mai faɗa aji a Afirka, Najeriya na taka muhimmiyar rawa wajen sasanta rikicin siyasar Mali, wadda ke fama da juyin mulki daga soji shekara 2 da suka gabata. Sojoji sun yi juyin mulki sau biyu cikin ƙasa da shekara ɗaya a Mali. 'Yan bindiga sun afka garin ƙuryar Madaro da ke cikin ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara, inda suka kashe mutane da dama tare da ƙona motoci da gidaje. Wasu mazauna yankin sun shaidawa Labaran Hausa cewa mahara sun shiga garin ne da misalin ƙarfe 10 na dare, inda suka shafe sa'o'i suna ta'asa a garin. Wani mazaunin garin ya ce sun ƙirga gawar mutane 19 zuwa yanzu waɗanda 'yan bindigan suka kashe. Sannan sun kwashi abinci a shagunan mutane da dabbobi. 'Yan sandan Zamfara sun tabbatar da harin, inda suka ce sun tura jami'ansu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta iya saka dokar ta ɓaci a jihar Anambra da ke kudancin ƙasar domin tsaurara tsaro yayin gudanar da zaɓen gwamnan a watan Nuwamba. Ministan Shari'a Abubakar Malami ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala taron Majalisar Zartarwa ranar Laraba wanda Shugaba Buhari ya jagoranta. Malami ya ce gwamnati za ta yi dukkan mai yiwuwa domin ta tabbatar da tsaron lafiyar mutane da dukiyoyinsu idan gwamnatin jihar ta gaza yin hakan. Idan aka samu tabbacin cewa gwamnatin jiha Anambra ba za ta iya kare rayukan mutane ba ta hanyar tabbatar da doka da oda, Gwamnatin tarayya za ta ɗauki mataki kuma za mu iya saka dokar ta ɓaci, a cewarsa. Matakin na zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun rahotannin kashe-kashe a Anambra da kuma yankin kudu maso gabashin Najeriya. An kashe mutum fiye da 10 'yan makonnin da suka wuce a Anambra. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta saka 6 ga watan Nuwamba domin gudanar da zaɓen gwamna a jihar. Za a fara yi wa yara rigakafin malaria. Za a fara yi wa yara rigakafin zazzaɓin cizon sauro na malaria a faɗin Afirka da zummar yaƙar cutar a duniya. Zazzabin malaria na daga cikin cututtuka mafi girma da ke kashe ɗan adam a wannan ƙarni, akasarinsu yara ƙanana da jarirai. Samun rigakafin bayan kusan shekara 100 zai zama nasara mai girman gaske a harkar samar da magunguna a duniya. Gwaji ya nuna rigakafin mai suna RTSS yana aiki tun shekara 6 da suka wuce. Bayan ganin nasarar da aka samu aikin gwaji a ƙasar Ghana da Kenya da Malawi, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ya kamata a fara amfani da ita a sauran sassan Afirka waɗanda suka fi haɗarin kamuwa da cutar. Shugaban hukumar, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, ya ce wannan abin tarihi ne. Rigakafin malaria ta yara da aka daɗe ana jira babbar nasara ce ga ilimin kimiyya da lafiyar yara da kuma kariya daga zazzaɓin malaria. Miyagun 'yan bindiga sun buɗe wa masallata wuta sun kashe aƙalla mutum 10 a jihar Katsina. Rahotanni sun nuna cewa aƙalla masallata 10 aka kashe yayin da wasu miyagun 'yan bindiga suka shiga ƙauyen Yasoro, ƙaramar hukumar Batsari a jihar Katsina. Daily Trust ta rahoto cewa lamarin ya auku ne lokacin da mutane ke tsaka da sallar magariba, yayin da 'yan bindigan suka buɗe musu wuta ranar Talata. Tuni aka gudanar da jana'izar waɗanda suka rasu da safiyar ranar Laraba, yayin da waɗanda suka ji raunuka aka kai su asibiti. Daga ina maharan suka fito? Rahoto ya bayyana cewa maharan sun fito ne daga wata maɓoyarsu a dajin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. 'Yan bindigan waɗanda suka farmaki ƙauyen da misalin ƙarfe 6:30 na yamma sun kuma ƙona gidaje da dama a garin. 'Yan ta'adda sun kashe 'yan bindiga 30 a Kaduna. Rahotanni daga Najeriya na cewa kimanin 'yan bindiga 30 ne suka rasa rayukansu a wani rikici da ya ɓarke tsakaninsu da mayaƙan ƙungiyar Ansaru a yankin Damari da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna. Majiyoyi da dama sun tabbatar wa jaridar Daily Trust da aukuwar lamarin, inda suka ce ɓangarori biyu sun yi ɗauki ba daɗi ne a makon jiya. Wannan na zuwa ne makonni 3 da 'yan ta'adda suka gujewa hare-haren sojoji a Zamfara tare da neman mafaka a ƙauyukan Birnin Gwari, inda suka kafa tutarsu. 'Yan ta'addar na Ansaru da suka yi kaka gida a Birnin Gwari sun hana 'yan bindiga sace-sacen jama'a da kuma ƙaddamar da farmaki kan garuruwa. Sai dai 'yan bindigan sun yi watsi da wannan gargaɗi da ya haddasa rikici tsakanin ɓangarorin biyu, kamar yadda rahotanni daga yankin suka tabbatar. Labaran duniya na zuwa muku ne daga Gimbiya Arewa 24. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Mun.